Da yawa anan ana samun rigima da mata cewa an ce ba ta da muharrami ba za ta je aikin hajji ba, sai ai ta rigima. Shi kuma musulunci abin da ya hanga shi ne, idan mace ta tafi hajji ba muharrami, waye zai mata hidima? Da yawa fa za ka ganta ta yi zarin kaya, ba mai iya tura mata kayan ba. Idan mai gidanta ne yana nan shine bawa, in tana da wani muharraminta shine bawa. Ita kam kullun yar abi ne, kuma in an zo an sai abinci ita ne akan gaba, eh, wajen ci. Duk muna gani ai. Har yanzu shekara wajen 8 man Dauda, har yanzu ya tsana bai warke ba. Kuma wallahi malam, kawai a filin airport a Jidda, wata mata ta shaƙo kaya, ta haɗa gumi shurɓin kayan da kyar take hanguwa gabanta akan abun turawan nan. Dan Allah, gashi lokaci sun yi kusa su rufe kanta, jirgin ma za a rufe shi, ta kasa turawa. Dan Allah in taya ta in tura mata, na taimaka ina turawa, akwatinta da ya faɗo daga sama shine akan yatsa na, har yanzu shekara 9 bai warke ba yatsa. Har yanzu na je har tiyata sai da aka yi akan yatsan nan anan. To wannan hidimar musulunci yake kallo, waye zai mata wannan hidimar? Mace ba za ta iya ba. Ashe tausayi ne musulunci yake cewa a baki muharramin a tafi da ke, saboda hidima ce. Zai iya yiwa ke rashin lafiya, zai iya yiwa wasu al'amura, amma da kayi wa mace maganar muharrami akan tafiya aikin haji, sai tana da mijin biza na haram, shi take so a yi. Su je can tana buga masa waya suna hira, ba muharramin Allah da annabi ba. Ke kika jiyo wallahi, Allah ba zai ƙyale ki ba. Kuma ka san ba sa son wannan maganar ko kaɗan wallahi. Kuma mutum ko baya so sai na yi.